Tabbas akwai tashin hankali, akwai jimami, akwai ruɗewa ga duk uba wanda ya ansa sunansa uba, wanda yake da ɗa ko yake da ‘ya ko kuma yake burin nan gaba zai samu ɗa ko zai sami ‘ya, idan ya ga abin da waɗannan yaran suke ciki, ya ga halin ni'yasu da yunwa da tagayyara da aka yi ma waɗannan yara, wanda wannan abin, kamar yadda masana suka faɗa, ya saɓa ma kowace irin doka, da ita dokar da kuka yi imani da ita, littafin da kuke bautar Allah da shi, da kuma littafin da musulmin duniya, Alƙur'ani Dustor, wanda shi ne wanda musulmin duniya suke amfani da shi, ya saba ma kowace irin doka akan wannan hukunci na zalunci da kuka yi ma waɗannan yara. Kuma ina muku albishir, ku sani Allah ba zai bar wannan abin ya ta tafiya a haka ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, gaskiya ita za ta tabbata, ƙarya ba za ta tabbata ba. Wallahi tallahi, adalci shi zai tabbata, zalunci wallahi ba zai tabbata ba. Ku sani duk abin da kuke yi talala ne Allah subhanahu wata'ala yake muku. Wallahi azim, akwai ranar da Allah zai kama ku, ko dai a wannan gidan na duniya mu gani da idon mu, ko kuma ku sai kun je gaban Allah muna gani kuna ganin abin da zai faru. Ba a taɓa samun zalunci ya tabbata. Mu dai je zuwa. Wannan shine abin da yake faruwa na 'yar mowa da 'yar bora da ake yi a Najeriya, wanda su mutanensu mutanensu ne, mu kuma mutanenmu dabbobi ne, babu da wakilci. An zaɓe ka ne ka wakilci al'umma, ka sani za ka ba Allah ba'asi a ranar kiyama. Wallahi azimi, wannan abin da ake ma yaran nan, duk jihohin da suka fito, ɗan majalisar tarayya da ɗan majalisar dokoki da ɗan majalisa ta dattawa da gwamna da ciyamomi da suke ƙananan hukumomin inda waɗannan yara suka tabbata, wallahi ku tanaji abin da za ku gaya wa Allah subhanahu wata'ala. Kuna ɗaukan abin kamar wasa, duk da lisanin hal ɗinku yana nuna kamar ba ku yarda da lahirar ba, domin duk wanda yarda da lahira ba zai dawwama a cikin zalunci, ya dawwama yana ƙasƙanta al'ummarsa ba, sai irin mutanen da muke rayuwa da su a wannan yanki na Najeriya. Ina son ku sani ba ku da kima, ƙimar ku ta zube, ba ku da daraja, darajar ku ta zube, ba ku da wani abu da za mu kare ku. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wannan abubuwan da na safo ba ma ganin ku da shi, ba ma ganin ku da daraja, ba ma ganin ku da kima, ba ma ganin kun isa, ba ma ganin za ku iya yi. Wallahi ba za ku iya ba. Duk wanda yake tare da waɗannan 'yan siyasan, wallahi ya san ba daidai ake tafiya ba, ya san kuma zalunci ake, ya san kuma rashin adalci ake. Duk wanda suke bin ku a gindi sun san haka, suna bin ku ne kawai saboda daudar duniya da abin da za ku ba su su lamishe iyakacin shi nan duniya. Da malamai ne ko 'yan siyasa ne ko sarakuna ne ko talakawan ne, duk wanda yake tare da ku, ku sani ku 'yan siyasa suna tare da ku ne domin wannan talauci da kuka ƙaƙabo musu na tsiya, wanda ba Allah subhanahu wataala ya kawo wannan talaucin ba, ku ne kuka ƙagaro shi saboda cimma buƙatar ku. Wallahi suna tare da ku ne domin wannan abin da suke samu su toshe wani ɓangare daga uwar hanjinsu. Amma wallahi ba son ku suke ba, wallahi ba ƙaunar ku suke ba, wallahi ba sa ganin mutuncin ku, ba sa ganin darajar ku. Duk wani ɗan siyasa ya waye da garin sanin haka. Amma idan muka yi adalci a cikin 'yan siyasan, ba kowa ba, akwai wanda yake kamantawa, yake kamanta tausayi, yake kamanta jin kai, yake kamanta taimaka ma al'umma. Wannan kuma suna nan. Allah shi ne zai yi hukunci a tsakaninmu da ku. Ba abin da za mu ce sai dai ga ku ga kujerar, ga ku ga Allah, ga ku ga adalci, ga ku ga gaskiya. Abin da muke muku wato albishir na ƙarshe, Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da waɗanda za su shirya a cikinku, su gane gaskiya, su gane al'ummarsu, su so al'ummarsu. Waɗanda kuma za su gane gaskiyan ba, Allah kai ka ba su dama, ka ba su iko suka je wannan kujerar, Allah kai ka san yadda za ka yi da su. Wannan shine tsakaninmu da su. Ko kuma iyaye, a ci gaba da addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar da waɗannan iya namu. Allah subhanahu wata'ala ya kara faruwar wannan a cikin al'amarinmu. Allah subhanahu wata'ala ya ba ku haƙuri, ya ba al'ummar musulmi haƙuri, ya ba al'ummar duniya ta ɗan adam, wanda inda ɗan adam ne kai, wallahi ko ba musulmi ba ne kai, aka sa bidiyon waɗannan yaran, hankalinka sai ya tashi, kamar yadda muka ga wasu daga cikin Abokan zaman mu wanda ba musulmi ba sun fito, ni na ga wanda ke kuka akan wannan abin da ake ma yaran mu. Allah, mun kawo kuka a gare ka. Allah, mun tuba. Allah, ka yafe mana. Allah, ba dan mu ba, waɗannan bayi naka ka ba su dama, sun fi ƙarfin mu, ga irin abin da suke mana. Allah, ga su ga ka.